Kotun ƙolin ƙasar ta tabbatar da Muhammad Bazoum a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi zagaye na biyu. Bazoum Muhammad na jam'iyya mai mulki PNDS Tarayya da ya ci zaɓen da kashi 55.66 cikin 100 zai gaji shugaba Mahamadou Issoufou da yake wato da ya riƙe ragamar mulkin ƙasar na tsawon shekaru 10. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu.
Mohamed Bazoum, 2 490 049, 55,66%.
Shugaban kotun tsarin mulkin jamhuriyar ta Nijar Buba Muhammad kenan yana bayyana sakamakon dindindin na zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da aka yi ranar 21 ga watan Fabrairun da ta gabata. Ya ce Muhammad Bazoum ya sami ƙuri'a 2,490,049, kwatankwacin kashi 55.66 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin karawar shi Muhammad Usman ke da ƙuri'a 1,983,072, kwatankwacin kashi 44.34 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. Yanzu kotun, duba da yadda Muhammad Bazoum kin ya samu mafi yawan ƙuri'u, ya zamo zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar daga ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa da misalin 12n dare, kujerar da zai riƙe na tsawon shekara 5. Zababben shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya bayyana murnashi da jin daɗi game da wannan sakamako, yana mai cewa zai yi riko da adalci.
Ina ma Allah subhanahu ta'ala godiya, ina ma al'umman Nijar godiya da wannan matsayin da na samu sakamakon zaɓe zagaye na biyu na neman kujerar shugabancin ƙasa. 'Yan ƙasa su amince da niyyar, kyakkyawan niyya ce, za ni aiki tsakanina da Allah, za ni ma ƙasa aiki, duk abin da na iya insha Allah za ni yi shi. Za ni iko da adalci, za ni riƙe 'yan ƙasa daidai da amanan da Allah ya bani, kuma duk arzikin da yake cikin ƙasar nan tamu za mu yi amfani da shi domin mu biya ma talakawa bukatunsu.
Shugaban Muhammad Bazoum ya kuma kira ga abokin karawar shi da bai yi nasara ba, Muhammad Usman, da ya ɗauke shi a matsayin kanan shi wanda yake iya ma nasiha a kowane lokaci.
President Muhammad Usman wana ne kuma dattijo ne, ya riƙe wannan ƙasar kuma ya yi zama adawa, mun san shi da ra'ayin lattijo. Yana kira gare shi ya ɗauki matsayin shi na lattijo kuma ya kalle ni a matsayin ƙanin shi wanda Allah ya ba wannan matsayin don ya ma Nijar aiki gaba ɗaya. Za mu yi shawara da shi insha Allahu. Ni a shirye nike mu tattauna da shi, mu yi shawara da shi, duk abin da ya kamata ya gaya mini zai iya gaya mini, duk galgadin da yake iya bani ya bani shi ba tare da yi tsoron in yi wani aiki daban da nasihan da yake iya bani.
Ranar 2 ga watan Afrilu mai zuwa ne dai da zarar Allah ya kai mu ake sa ran rantsar da sabon shugaban ƙasar dan bashi dama kama aikin shugabancin ƙasar na shekara 5.